Hassan Makeup ya aika wa Teemah Makamashi zazzafan saƙo. Kotu ta sa ranar yankewa Murja hukunci akan tuhumar EFCC. Hassan Makeup baki abin magana da zagi aka san ku, wato tsinin tsinin tsinin. Daga ƙarshe dai Hassan ya kasa haƙura, ya aika wa Teemah Makamashi kakkausa kuma zazzafan saƙo. Shi dai dama Hassan ko ba a faɗa ba, kowa ya san cewa kaf TikTok babu wanda ya kai shi zagi, domin idan ya sa mutum a gaba ya fara tsinin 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 tsinin, har sai numfashin shi yana neman ɗaukewa bai kammala faɗar tsinin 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 ɗin ba. Kuma wannan zagi da Hassan yake yi shi ne janyo masa ɗaukaka da shahara a duniya. Wato kamar dai yadda Umar Bush ya samu ɗaukaka da shahara a dalilin kutuntuma ashar da zage-zage, haka shi ma Hassan Makeup ya samu ɗaukaka a dalilin tsantsar kutuntuma ashar. To yanzu Hassan Makeup da yake sa mutum a gaba haka kawai ma ya lulluƙa masa ashar. Ina ga Teemah Makamashi da ta sa 'yan sanda suka yi ram da shi, wato suka kama shi. Batun dai kamun da 'yan sanda suka yi wa Hassan Makeup a jihar Kano magana ce wadda kusan kowa ya santa. Domin akan wannan tashar ma ta Sabuwar Mujalla mun kawo muku duk abubuwan da suka faru tun daga farko. Kamar dai yadda aka sani, bayan Hassan Makeup ya shafe kwana ɗaya cira ofishin 'yan sanda, Rashida Mai Sa'a ta shiga ta fita ta fitar da shi. Amma tun bayan fitowarsa sai aka ji yayi shiru bai ce ƙala ba. Sakamakon a lokacin an bashi shawara cewa ya shiru da bakinsa kar ya ce komai akan maganar. To yanzu dai Hassan ya gaji da yin shiru, ya fito ya aika wa Teemah Makamashi kakkausan saƙo. Inda Hassan ɗin ya fara magana akan wannan jami'in ɗan sanda wanda ya wulaƙanta shi, ya ci mutuncin shi, ya zazzage shi har ma da mari a cikin police station.
Zan fito in yi magana akan wannan wanda ya yi min bidiyo, wanda na gani wai hakulun kulwa ta je tana cewa ta haule tana cewa wai faɗa ne maka yi da shi, da yake ni na saba zage-zage, zage shi ne a nan muka game da shi. Ƙarya ce take yi. Na rantsi da girman Allah ba ɗan sanda ba ne, Allah tsina rakatan da hadda bindiga a hannun shi. Da bindiga har sai ji halba ta a sama, har sai ji halba ta sama. Na rantsi da Allah izi sattin Qur'ani ɗan sanda ne. To na duk ba wannan kin ba ma. Wannan a bar shi. A bar shi wannan tunda an hana ni in yi magana, yanzu ma dai in hutu in faɗi ne da gaske haka nan ne, haka nan ne. Kuma ba komai ba ne yasa ta yi min haka nan. Ni na san dalili. Kwana biyu shiru an mance ta. Kwana biyu shiru ba a tata. Talaucin ta ya ishe ta, shi ne yasa ta fito ta yi haka. To tsaya ki shiga miki ɗaukaka ta Allah ce. Tun kan a heli ta kaɗan kin kai shekara 17 ɗin wannan kina fim. Ɗanki na fara ma ya hi ni. Ɗanki na fara ma ko na biyu ma zan ce ya hi ni. Ɗanki na fara na biyu ma ya hi ni. To ke yanzu da kika yi hakan kin tambaye ki na ce nake yi. Suna ne kike so ki ko sunan ki ya kwanta in dago miki suna ko ko shi ji kika sa shin yake bin bidiyo ya zo yake bidiyo tambaye ki ce nake yi. Haka 'yan sanda ga suna yi ko kuma haka ake a tsarin doka? Haka ake a tsarin doka ko kuma menene yasa? Ke kullun kulluwa da kika ce ba dan sandan ba ne ba, duk har bidiyon kika ce mishi inda an ga bidiyon ta yi duka wannan duka ba wai ba ne kika kin ce ki ma baki san shi ba, a nan kika tarro shi. To na rantsa da girman Allah ƙarya ce, dan sanda ne. Ko ba tare muke da shi ko ba a nan muka tarro shi, dan sanda ne a nan yake hadda bindiga a hannun shi. Na rantsi da girman Allah hadda bindiga a hannun shi. Wallahi wallahi in ƙarya ce nake ka Allah ne da ni zandar lahiya gani aka doko, in ƙarya ce nake ka Allah Ubangiji mai da ni zandar lahiya, Allah sa in ya accident a hanya in dai habban bai halawa bindiga a sama. To kin zo kin yi wannan abin liƙa ci gani ɗan cikin ku wanda ke tamaka ki ɗan fim ce waye waye. Ke dai ko kina bakin ciki ne dai wahallo na shi kin hau a lef ne ko ame kina cewa wai ke ko ra'ayina ne bikyayi. Ra'ayina ne bikyayi yo. Amma aikin wanda suke ra'ayina wanda suka ci suka tada kai da tsinke masu kuɗi wanda ke ko miliyan guda baki da a cikin account su ba suke yi na. Kuma na rantsi da girman Allah na san sare ni karan kaina ni kin wannan wallahi na yi ki kuɗi tunda wallahi wallahi a take yanki an zuba duba miliyan guda, miliyan guda baki huɗu ta ƙare yi miki. Ba a gidan ki kike, a gidan haya kike. A gidana nake, Allah ruwa man asiri gashi ina maka gida, ina maka sabon gidi. Kina ko daga nan nama Allah godiya, alhamdulillah Allah na maka godiya magani tallan magani tamar rana. Kuma da ke cewa wai su kuma da kowa suna ganin su yara sun mutu sun yi magana sun ce wani cika goge kaza ne ni to abin da ta taba bani Abin in dai har ta taɓa bani wani abu daidai na ₦10 zuwa ₦15, ta fito ta waɗi ban da ringilet, wannan ringilet el ƙararrama banda ita, a wato a fito a gaya min abin da ta ɗauka ta bani. In kuma har da resi gashin na taɓa tambaye ta ko na mata voice na ce ina son 10,000 ko 15,000, ta huddo ta ba da. In har tanno ta ba da, ta turo maka kuma ta turo voice ida ni ina ce ta turo min 10,000 ko 15,000, ni ta turo min, na rantsi da girman Allah ina baka miliyan 1 kai jari saboda baka da jari. Inda shigi ne kake yi mata tsaka ji in gaya maka. Gwanda maka ma masu wanda suka tara kawai ta rinƙa wani magana capacity capacity, ina capacity yake? Kin kai ni an huɗu mata masu capacity. Allah so azubar ana saka capacity, ke zakin sayo ke kin sama me capacity? Me ne capacity? Ai matan da suka tara kai da tsinke su ne mata masu capacity. Ke da miliyan 1 baki iya fitowa a cikin account ɗinki baki da ita, kuma ki zancen capacity tsakaninki da Allah da Annabi. Ina capacity yake? Ina capacity yake? Bakin ciki na ke, bakin ciki na ne ke kin so ki tozarta ni ga Allah bai yi ba. Wa haddo wani yanzu ka huddo uwayen gidan naka su huddo ka. Akwai kin ga ƙarshen uwayen gida. Kin ga ƙarshen uwayen gida. Tsaya ki in gaya miki. In bita masa magana ta ni ba magana ki zan wasa. Tambara ce ta hana ta ce in yi tsit ka in yi magana. Wallahi wallahi yanzu ba sai ne yi umarnin ta nace dan Allah dan Annabi ta bar ni mutu in yi magana akan wannan da aka ta wuto take cewa ba dan sanda ba ne annabi gaba da shi na zage shi nace mata dan Allah dan Annabi ta bar ni in mutu in yi magana in ƙaryata ta. To kwana ta bar da yi magana. To tsaya ki in gaya miki kuluwa, tsaya ki in gaya miki kullun kuluwa, tsaya ki in gaya miki kuluwa. Kin wannan bakin na wallahi ba kiyaliya baki kuma kin ci hallo wai yan Nijar sun tsane da amma kin ga ai ƙarshen tsana ko? Kin ga ƙarshen tsana da suke cin homalli da gutsun uwarki, kin ga yadda suke cin adarka na gutsun uwarki, ai kin gani da idanki. To ko daga nan ba ɗaya ba ne ba. Cukutan da an mana tsakani, ki shiga sha'anin ki, ki tsaya a matsayin ki na babba uwata. Ni ba uwata bace ba saboda kin zama tsohuwar banza. Ki shiga sha'anin gaban ki kullun kuluwa.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, kotu ta sa ranar da za ta yanke wa fitacciyar 'yar TikTok Murja Ibrahim Kunya hukunci akan tuhumar da EFCC take mata. Ita dai Murja Ibrahim Kunya tana fuskantar wannan shari'a ne a babbar kotun tarayyar Najeriya da ke jihar Kano, wanda hukumar EFCC ta maka Murjan a kotun akan zargin cewa Murjan ta wulaƙanta naira ta hanyar yin liƙi da kuma tattaka nairan da ƙafafuwanta. Shi dai bidiyon da aka ce an ga Murja tana ta liƙa kuɗi naira, sannan tana ta tiƙar rawa akan kuɗin, wanda aka ce kuɗin da Murjan ta tiƙi rawa a kansu ta tattaka su da ƙafafuwanta sun kai naira 400,000, wanda kuma Murja ta aikata wannan aikin ne a cikin otal ɗin Tahir da ke jihar Kano a ƙarshen shekarar da ta gabata ta 2024 a cikin watan Disamba. Tun da farko dai, kotun ta sanar da cewa za ta yanke wa Murja hukunci a ranar Talata. Kwatsam kuma sai lauya daga ɓangaren hukumar EFCC mai suna Musa Isa ya nemi kotun ta ba su dama su ɗan yi wasu canje-canje akan tuhumar da suke wa Murjan. Inda shi kuma lauyan Murja wato barista Abubakar Saka ya yi tsalle ya dire ya ce sam hakan ba zai yiwu ba. Lauyan Murja cikin ƙin amincewa da rashin yadda ya ce waɗannan canje-canje da ɓangaren EFCC suka buƙata zai kawo tsaiko a shari'ar, kuma yin hakan zai tauye wadda ake ƙara haƙƙinta wato Murja. Sai dai amma duk da hakan alƙalin kotun Justice Simon Amobeda bai goyi bayan lauyan Murja ba, inda alƙalin ya ce canje-canjen da ɓangaren EFCC suka buƙata za su yi akan tuhumar da suke wa Murja hakan bai saɓa wa ƙa'ida ba. A halin yanzu dai alƙalin kotun ya saka ranar 20 ga watan Mayu na wannan shekarar ta 2025 domin yankewa Murja hukunci, sannan kuma da sharaɗin cewa Murjan za ta kasance a ƙarƙashin kulawar lauyanta, sannan kuma dole ta dinga zuwa kotun tana rattaba hannu lokaci bayan lokaci.